A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar yayin da ajiya al'ummar unguwar Yakasai ke bayyana yadda wani mutum ya addabe su da haddasa rikicin daba a unguwar, da har suke zargin shi ne ya gayyato 'yan daba don su afkawa jama'a. Al'ummar unguwar sun bayyana aniyar gudanar da sallar alkunuti tare da zanga-zangar lumana zuwa fadar mai martaba sarki domin dai neman ɗauki tare da tallafin mai martaba sarkin don kawo ƙarshen wannan matsala. Suna masu cewar dole ne a ɗauki matakin da ya dace akan wannan mutum tun gabanin ya dama musu salalin tsiya. A wani mataki na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, gwamnatin Kano ta rufe wani shagon magungunan a rungumi zaki bayan da aka gano yadda yara ƙananu masu ƙananan shekaru waɗanda ba su wuce kindergarten ba na tallan magungunan irin na manya. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga unguwar Yakasai, musamman ma dai ɓangaren 'yan balangu, inda a wayewar garin yau al'ummar yankin suka bayyana cewar sun samu matsaya guda ɗaya wadda suke ganin ita za su bi domin dai kawo ƙarshen zaman zulumi da kuma fargabar da ke faruwa a yankin, domin kuwa a halin yanzu sun rasa tudun dafawa. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da kwanaki 2 bayan wani hari da 'yan daba suka kai unguwar, al'amarin da ya rusa motoci da yawa tare kuma da lalata dukiyoyin jama'a. A shirin mu da ya gabata, mai sauraro, ka ji koken al'ummar unguwar wanda suke alakanta wannan rikici da wai wani bawan Allah ne ya gayyato 'yan daba domin su ɗaukan masa fansa akan wani rikici da aka yi da ƙaninsa. Suna masu cewa ai dama an saba, domin kuwa daga lokaci zuwa lokaci haka wannan mutum ke yi da sunan cewa ai su ne Kano, yadda suka kuma dama haka za a sha. Sai dai a wannan karan al'ummar unguwar sun bayyana cewa sun yanke hukuncin gudanar da sallar alkunuti domin dai kai kukansu ga mahalicci irin tsananin damuwa da zulmin suke fuskanta a unguwar sakamakon wancan mutum. Wakiliyarmu Sadiya Abdullahi Yusuf tana da ci gaban labarin.
Tun da fara dai al'ummar unguwar ta Yakasai bi 'yan balangu da kewaye sun bayyana cewar zama cikin rudani da fargaba ya ishe su, don haka ne ma suka ɗauki matakin gudanar da tattaki don shaidawa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da kuma addu'o'in neman ɗauki akan bala'in rigimar dabar da ke damun su, wanda ko a ƙarshen makon da ya gabata sai da aka dambata. Al'ummar ta Yakasai bi sun ce kamar garin ba doka, don kuwa wani mutum ne tilo da ake wa lakabi da ɗan handil yake razana dattawa da sauran mazauna unguwar da 'yan daba, da hakan ke matuƙar barazana ga zaman lafiyar yankin. Wannan yunkuri na ɗaya daga cikin neman mafita. Daga nan sun yi fatan dukkanin masu ƙarfi da faɗa aji da su kula da wannan al'amari tare da taimakawa unguwar ta Yakasai bi da sauran makwabta su zauna lafiya ta hanyar ɗaukan matakin da ya dace don kawo ƙarshen wannan matsala da ke barazana ga rayuwar al'ummar yankin ma baki ɗaya.
To da fatan dai Allah ya taƙaita. A nan kuma gwamnatin Kano ta bayyana rufe ofishin wani mai maganin gargajiya bisa zargin amfani da ƙananan yara da yin batsa a yayin tallace-tallacen magungunan ƙarin kuzarin mu'amala aure. Hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ce ta bayyana rufe shagon maganin hawa siddin mai lakabin nagwale sakamakon yawaitar ƙorafe-ƙorafen jama'a akan irin salon tallace-tallacen magungunan kamfanin wanda suke ɗauke da kalaman da ba su dace ba. A cewar shugaban hukumar ta tace fina-finai har ma da ɗabi da saita alƙiblar mutane a jihar Kano, Abba Almustapha, ya bayyana cewa umarnin rufe wannan shago ya zo ne yayin da wancan mutum ke ci gaba da nuna fetsara da kuma wanke idanuwansa domin dai ya baɗala, suna masu cewa ko kaɗan ba haka suka yi da shi ba. Hukumar ta kuma bayyana cewa a wannan gaba ba za ta saurara wa duk wani mutum da ya yunkurin kawo kuskunda ko kuma matsala, duk wani mutum da sunan sana'a da yake ƙoƙarin haifar da matsala ko kuma gurɓata tarbiyyar al'ummar jihar Kano ba. Komai girmansa hukumar za ta yi masa ladabi. To Allah ya sa haka. Yanzu kuwa Sadiya Abdullahi Yusuf sai ki matso ɗauke da rahoton sakonnin da masu sauraro ke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Za mu fara karanto sakonnin wannan ranar ne da saƙon Yusuf Yahaya, Inda yake cewa wannan dukar ya ce shi ma gwamnan wata jihar haka za a ce ya lashe wata lambar yaban. Shi kuwa Kwamar Salim Babangida cewa yake wannan ai su suka shirya kayan su. Amma dai ba shi kaɗai ba ne hadda ɗan lela ko sako daga Abdulrahman Aminu Tijjani. Shi kuwa Abubakar Usman cewa yake shi yasa ya tsiro da Kano First. Inda Nura Salisu yake cewa an wanki gara dai. Masha Allah, to Allah ya sa ya zama shine wanda al'ummar su suka fi amfanar sa. Sako daga Hassan Sadi Musa. Shi kwa Sammani Muhammad cewa yake gaskiya ne wannan, ga kuma aiki da yake yi wa jihar Kano. Sako daga Shafi'u Kamala Adam. Shi kwa Sa'id na gudu cewa yake kawai an haukata mana yara. Allah ya kawo mana ɗauki. Sako daga Abdulrazak Bashir Badamasi. Fatan nasara Premier Radio. Sako daga Ibrahim Musa Tokarawa. Shi kwa Halifa na ma'aiki cewa yake Allah ya kawo mana ƙarshen faɗan daba da ya addabe mu a faɗin jihar Kano. Subhanallah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari na 'yan daba a Kano. Sako daga Zai Ishaq. Za mu karkare sakonnin na yau ne da saƙon Abdulmumin Kurkujawa, inda yake cewa fatan alkhairi Premier Radio, muna tare da ku a koda yaushe.
A gaishe ki da ƙoƙari. A yau ne kotun ɗaukaka ƙara a nan Kano ta tabbatar da hukuncin da wata babbar kotun jiha ta yanke wani matashi Mujahid Sa'idu bayan da ya ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka yi masa na kisa ta hanyar rataya. Idan dai za a iya tunawa, mai ƙara Mujahid Sa'idu, wanda alƙalin babbar kotun jiha mai lamba 13 Ibrahim Musa Ƙaraye ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya ƙarƙashin sashi na 221 ba cikin baka, ya ɗaukaka ƙara ne zuwa kotun, har ma da yake cewar ba a ba shi damar da ta kamata domin dai wancan hukunci ba. Sai dai a lokacin da aka baje alƙalma tare kuma da bayanai filla-filla dangane da wancan hukunci, kotun ta ɗaukaka ƙara ta bayyana cewa hukuncin da kotun jiha mai lamba 13 ta yi akan daidai yake ya kuma dace, domin kuwa duk wani loko da saƙo da kuma bayanai har ma dai da bawa shi Mujahid Sa'idu dama domin dai ya kare kansa a tuhumar da gwamnatin Kano ta yi masa a yayin waccan shari'a, hakan ya yi daidai, a don haka ne ma ta tabbatar da waccan hukunci. A lokacin da yake yabawa lauyar da ta tsaya a gaban kotu domin dai tabbatar da jaddada wancan hukunci, kwamishinan shari'a na jihar Kano Abdulkarim Kabir Maude ya yabawa barista Aisha Salisu da cewa lauya ce mai kwazo mai kuma ƙoƙarin tabbatar da aikinta a kowane irin yanayi, yana mai cewa gwamnatin Kano ta ma'aikatar shari'an ta Kano tana alfahari da lauyoyi irinta, tare kuma da kira da ta ci gaba da jajircewa domin dai tabbatar da cewar a duk lokacin da ta tsaya a gaban kotu akan wata shari'a ta musamman an samu sa'a da kuma nasarar da ake buƙata. To masu iya magana dama dai kan ce kowa ya kwana lafiya babu shakka shi su.
‘Yata ce na. Ina cikin jiƙa kayanta. Na gurza a hannuna sai na ji yauƙi a jikinsa, nake tambaya ta me ifa ta ce min ba komai. Na matsa mata sai na ga za ta yi kuka, sai na rabu da ita. Kwana 2 a tsakani ma na kuma ganin haka. To sannan ne na takura mata, na takura mata ta faɗa min, bata faɗa min komai ba. Bayan na ga ruwan to sai jini ma ya fara fitowa a cikin wandonta. To da na ga haka ne kuma sai na ɗauke ta muka tafi asibiti. Na je asibiti, likita ya ce a bahi safa, ya dudduba ta, ice da akwai gaskiya wannan yake wani abu da ita, a matsa mata. Daga nan da ya fara farfaɗa musu duk abin da yake faruwa da hi da yar, amma da aka je can he sauya harshensa. To he da matarsa ta zo ni ta lallame dai ta hilace shi tukunna, sannan ya faɗa mata gaskiya wai ya yi amfani da ita amma sau ɗaya.
Koken wata baiwar Allah kenan, mahaifiyar wata yarinya da wani makwabcinsu kuma aminin mahaifinta ya haike mata a wani al'amari da ta bayyana cewa babban abin da ya rage mata al'ummar musulmi da kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da ta tabbata ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan mutum mara imani ballantana tausayi da ya nemi hallaka mata ya. Wannan baiwar Allah ta bayyana cewa duk da cewa wannan mutum amini ne ga mahaifin wannan yarinya da halin yanzu ƙasa da watanni 3 kenan da rasuwar mahaifin, amma duk da haka wannan amini bai riƙe amintaka ba da har ta kai ga ya haike wa ‘yarsa don ganin cewar ta Allah ta kasance a kansa. Ta bayyana cewa tun da dai al'amarin ya zo hannun mahukunta, tana fata kotu za ta yi masa ladabi yadda ya kamata. Bari mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila a nan Kano, koken al'ummar ƙauyen Bingi da kewaye a inda suka yi roƙon a kawo musu ɗauki dangane da abin da suka kira haka siddan an wayi gari da yadda suka ga wasu mutane sun fara auna musu gonaki wai da sunan cewa za a yi dam a tsakiyar gari.
Sale Arunza Sumaila. Muna wannan gari na Bingi. Ina fata ga mai gwamna, ina neman kuma alfarma ga mai gwamna. Ya turo akan maganar dam.
Mun kuma yadda mun ji, amma mu dai muna neman ahuwa. Idan da dama, ba dan mun isa ba, ba dan mun fi ƙarfi ba, saboda gurin nan gurinmu ne na neman abinci. Ba mu da gurin da ya fi nan da za mu nemi abincin da za mu ci. Idan da dama ba mu isa ba, ba za kuma mu sa ba, ba za mu hana ba. Idan da dama, don Allah a yi mana ahuwa, a janye mana dam ɗin nan daga nan. Abin da muke nema ga mai girma gwamna, komai ba baya da ɗan noman da za mu yi a gurin nan. Kuma alhari gurin nan ya riga ya zo mana tsakiyar gari. Ina Kargo, ina Rafin Kanya, ina Bingi, ina Arinza. To muna neman alfarma, mai girma gwamna.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Sadiya Abdullahi Yusuf da suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, da kuma Hafsatu Ahmad Ɗandagu. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.